Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya fara cika alƙawuransa da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano na cewa zai musu aiki tuƙuru ba dare ba rana, inda sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ba da tabbacin cewa lallai za a yi aiki tuƙuru ba dare ba rana da dukkan abokan aikinsa. Don haka sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi tuƙuru ya yi tuƙufa wajen zaɓo abokan aiki wanda za su taimaka wa jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya riga da ya ba da tabbacin kunna fitilun kan hanya na duka faɗin jihar da suke kewaye da jihar Kano, inda a yanzu haka kamar yadda kuke gani a kwanakin da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, haske ya mamaye faɗin jihar Kano, inda ya ce daga yau har ya sauka akan mulki kar ya ƙara tsammatar ko kuma ya ƙara ganin wani titi da yake da haske da ba a kunna ba. Wanda hakan ya yi wa al'ummar jihar Kano daɗi, inda suka ce kunna hasken yana matuƙar amfani ga tsaro. Don haka ya ce hasken zai taimaka wa 'yan sanda wajen gudanar da aikinsu da kuma dukkan hukumomin tsaro wajen tabbatar da cewa an kauda miyagun masu laifuka a faɗin jihar. Domin kuwa ko babu komai haske rahama ne, a zo a ga faɗin jihar Kano cikin duhu hakan yana kan ba mutane tsoro a wasu lokuta. Domin kuwa akwai masu tafiye-tafiye wanda suke dawowa cikin dare. Don haka gwamnan jihar Kano suka don haka al'ummar jihar Kano suka yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Kano a cikin kwana 5 da ya yi na gudanar da mulki. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf dama tuni ya daɗe da bawa al'ummar jihar Kano tabbacin cewa gwamnatinsa fa bata zo don ta zauna ba, ta zo ne don ta hidimta musu kamar yadda suka zaɓe shi da kyakkyawan yaƙini na cewa zai hidimta wa jihar Kano tare da al'ummar jihar. Don haka ne ma ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara aiki tuƙuru, inda kuke ganin cewa wannan wasu tituna ne da suke faɗin jihar inda suka samu tagomashin aikin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Abba Gida Gidan wanda yaro ne ga tsohon gwamnan jihar Kano wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tsohon kwamishinan ayyuka a gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda mutane da dama suka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ko da lokacin da yake aiki da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin Kwankwaso yana gwamna, mutum ne wanda yake da amana kuma baya son cin amana kuma baya wasa akan aikinsa. Mutum ne wanda baya ƙarya, kuma idan ya ce zai yi zai yi, idan kuwa ya ce ba zai yi ba ba zai yi ba. Inda wasu mutanen suke ganin cewa idan kuwa haka ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗauki hali da salo irin na mai gidansa wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason wanda tsohon gwamna ne a jihar Kano, wanda ya yi wa aikin tuƙuru, ya yi wa jihar Kano aiki tuƙuru, wanda shi ya kawo waɗannan haske a jihar Kano ta ƙarƙashin ofishin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a lokacin yana kwamishinan ayyuka. Inda daga bisani aka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Tun bayan da aka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da shekara ɗaya, titunan jihar Kano suka shiga duhu, kuma inda wasu lokutan ma ko kuma wasu titunan aka sai da injinan da suke kunna hasken a faɗin jihar. Inda jihar ta shekara ɗaya har shekara 7 ba tare da ta samu hasken fitilun tituna ba. Don haka daga zuwan sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, umarnin da ya fara yi shine a je a kunna waɗannan sababbin waɗannan fitilu na titi, sannan kuma a kai injina inda babu injin. Sannan sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ziyarci wasu asibitoci tare da wasu ma'aikatu domin gudanar da aiki na yau da kullum tare da bincikar yadda ake gudanar da al'amura a wannan waje. Inda kuma aka tsinkayi tsohon gwamnan jihar Kano da aka kuma zarge shi da saida wasu injina da suke bawa titunan haske da kuma asibitoci da wasu ma'aikatu. Don haka tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ci gaba da samun matsi daga matakan jiha da kuma al'ummar jihar Kano, wanda suke ganin sam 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 tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai kyauta wa al'ummar jihar Kano ba kuma bai duba lamarinsu ba, duba da yadda ya tsawwala musu kuma ya dinga tiritiri da kayan gwamnati yana kwashewa yana azurta kansa tare da kuma 'ya'yansa. Don haka yanzu al'ummar jihar Kano sun ce kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Kuma sun ƙara jinjina wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duba da yanda ya zaɓo musu haziƙi kuma jajirtacce a matsayin wanda ya zame musu gwamnan jihar Kano, kuma suka ce lallai za su ci gaba da bawa gwamnatinsa goyon baya. Don haka ne ma ya sa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lallai lallai zai cika umarnin mai gidan shi tare da alƙawarin da ya ɗaukar wa al'ummar jihar Kano na yi musu aiki ba dare ba rana bisa gaskiya da doron amana.